Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, mun dawo zauren namu na gidan rediyo da talabijin Channel Zuwa, inda muke gabatar muku da shirin nan namu na zamantakewa. A madadin magabatan namu, daraktan rediyon namu mun kai Ahmadu Sani, daraktan talabijin namu Adamu Sumai da ake kira da ya fawo, bisa babban injin malamin mu ne mai injin technician din namu. A nan ɗakin magana muna tare da Malam Ismail Garba, tare da tallafin ni Madam Antoinette Jero Murabi, za mu gabatar da shirin namu na zamantakewa a gare ku. Sai mu je zuwa. Za mu saki layi tun farko saboda kan mu yanke muna
To ba nan.
Haka ne, lambobin namu su ne kamar haka: 88 84 86 98. Ƙasa maƙwabciya sai an yi alamar ƙari +227, a sa takwas, a sa takwas, a sa takwas, a sa huɗu, a sa takwas, a sa shidda daga ƙarshe, a sa tara daga ƙarshe, a ƙara takwas. 88 kenan, 84 86 98. Shirin namu na zamantakewa. Barka da shigowa, malam.
Barka hajiya, sannan ku da ƙoƙari. Na yi jayyid insha Allah.
Allah mai komi mai kowa ya yarda mun dawo.
Sake dawowa maudu'in ba.
Zauren namu.
Insha Allah.
To malam, menene yau abin da za mu yi magana kan shi shine takurawa da nau'ukansu a cikin zaman aure.
Aure.
Cikin rayuwar aure.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Kaman shi wannan maudu'i na takurawa a cikin rayuwar aure, kusan yanzu yana daga abubuwan da duniya ta tashi a kansa, hatta da Majalisar Ɗinkin Duniya da wa ma za ki ji ana ta maganganu a kan shi, abun da ya shafi takurawa na abin da Laraba ke cema unful manzili, kamar takurawa a cikin gida na sha'anin rayuwar aure akan samu takurawa. Wannan takurawan kuma tana da hanyoyi daban-daban, kuma tana da kaso daban-daban wanda su masu la'akari da harkoki na zamantakewan yau da kullum suka yi la'akari da shi. Daga cikin wannan takurawan, daga nau'ukanta, ana nufi da takurawa a cikin zaman rayuwar aure akwai na jiki, wanda za a kallafawa mace ayyuka masu yawan gaske, kuma a daidai lokacin da aka kallafa ma wa'innan ayyuka, shi wanda yake mijinta ko take ƙarƙashinsa yana itibarin cewa wajibinta ne ta yi wannan ayyuka ɗin.
Saboda kyautata mishi.
Na'am, ai za ta yi ne a bisa ƙa'ida, bisa kyautawa ya kamata yi. Amma misali lokacin da yake zakuwa ba a ƙare tuwo ba, abin zai zama yaki.
Ya ce da ni.
Idan me ko kuma abin da ya shafi sharan gida da duk abubuwan da ya kamata irin wannan, to a tilasta mata ga ayyukan da sun wuce hankali. Wannan na lakarin sa unful manzili, in dai ba ta ɗauka ba ra'ayinta ne, to wannan duka yana daga cikin nau'i na takurawa. Akwai na aɗifa, wanda na aɗifa shine zama wanda take zama tare da shi ya zama kamar abin da ake kira zaki, sa gabanka inda kake so, babu mai tare ma hanya. A lokacin da yana neman hannunta, ya zo ya mata maganganu masu zuma, ta aminta, yanzu an yi aure, amma yanzu kuma ya hane ta kowane hurriya na magana da ita, na tattaunawa da shi.
Ta ya yanke.
Ya yanke ne, ba ta da lokacin, ba ta da daman ta ba da ra'ayinta a cikin tahiyar rayuwansu. Wannan wani nau'i ne na tilastawa wanda yake mai da mace kawo wata abu da ba mu'tabira ba, za ta rayu a cikin hali na kunci.
Kamar na bauta.
Yawwa, kawai na bauta, wani nau'i ne na wani bautarwa. Ina fata an gane. Akwai na lafazi, wannan mana yake barin sa a takurawa ne, irin wanda za ka ga namiji dinga cewa mace jahila, sakara, wawiya, Irin dai maganganu irin na waɗanda ke nuna ƙasƙantarwa ga sha'aninta, wanda yake nuna cewa kana nuna mata ita ba kowa ba ce a rayuwanta.
Zagi daban.
To duk wannan ana la'akari da shi ne anfu ne ko kuma me takurawa ne a cikin zama na rayuwa na yau da kullum. Daga cikin wayannan abubuwan akwai unfu almali ko almadi na madiyat, wanda za a harantawa ko kuma mace ta rashi waɗansu abubuwa na sha'anin tattalin arzikinta, a dankwafe ta, wala Allah tana da daman waɗansu sana'o'inta na za su bunƙasa tattalin arzikinta, a dankwafe ta akan waɗannan sana'o'i.
Maimakon ta ci gaba?
Maimakon ta samu ci gaba a rayuwanta, sai ya zama an hana ta samun wani ci gaba a rayuwanta. Sannan ya danganta da unfun madi, irin yadda mutum yana da wadatuwa yadda zai yalwanta mata, kuma sai ya takura ma mace, ya kukunta mata. Masalan, yalla ta dinga rayuwa da ko dala 100 a cikin tsawon ini da abin da ya kama da wannan, wanda babu yalwanta wajen abinci, babu abinci na kirki, wajen abin bukatunta na rayuwa ga dama amma kuma ba a yi.
Wajen abun buƙata babu.
To duka irin wani abubuwa na la'akarin su da nau'i ne na takurawa a cikin zaman rayuwar yau da kullum. A daga wayannan abubuwa, nau'ukan wayannan abubuwa, akwai wani abun da al'umman mu ma kusan zan iya cewa so da yawa malaman ba su ma cika magana a kansa ba, unufi a wajen lokacin ɗaukan ciki. Wani yana ganin cewa kawai babu buƙatan sai an yi shawara an tantance lokacin ɗaukan ciki. Wannan yana ganin cewa ma nauyinta ne, to sai a samu matsala wani lokaci. A wani lokaci sai gaske ta matan ba ta buƙatan ta yi ciki, amma shi mijin yana buƙatan da ya yi ciki ne.
Yana buƙatar abu ne mai buƙatar a sasanta lokacin da zai kasance.
Yawwa. To a daidai irin waɗannan lokuta sai ki iske namiji ya ɗauki wani matsayi na tilastawa. Ina ba za ki fahimce ni.
Na nuna cewa shi ne
Shi ne yuƙa, shi ne nama.
Dole ne a
Dan haka yanzu shi shina ganin cewa lokacin da ya kamata su haihu a lokacin yayi, ko haihuwan na farko ne ko na biyu ne, oho, ba ta da zaɓi ita. Ina ba ta kin hajiya kun fahimce ni a nan. To wannan ma na lakarin shi onufi ne, wani nau'i ne na tilastawa A rayuwa.
ga rayuwa.
Akwai arida'i na shayarwa, shi ma wannan la'akarin shi unufi ne. Abin la'akari da a unufin rida'i shine misali lokacin da mace ta yi faɗa, yana da kyau ta shayar da ɗan nan nono, amma da zaɓinta ta shayar da shi. Idan ta ji ba za ta iya ba, to nauyinka ne ka nemi wanda wadda za ta shayar da wannan ɗan.
zai shayar da
In ba a samu ba, a zo a lallaɓe ta ko a biya ta ne, a biya ta ta shayar. Amma kada ka tilasta mata ga abin da ta ɗaukawa kanta, ka ɗauka cewa wajibinta ne dole sai ta yi wannan abubuwa. Mafi girma shine bugu. To duka wa'ina abubuwa, bugu yana daga cikin abin da kira mai unful manzili, wanda yawwa, takurawa na zamantakewan aure, wanda a yau ana ganin a isaiya kusan ma'aurata kusan kaso 47% suna fuskantar ɗai daga cikin irin wa'innan nau'uka na wa'innan matsaloli ɗin nan.
Takurawa.
Kusan kaso 47% a isaiyan da ke da kwai duniya.
Manzilin su ya yi yawa a cikin 100.
Yawa, manzalinsu ya kai kaso 47%, alajiya, 47% na zamantakewan ma'aurata a yau ana ganin suna fama da ɗaya daga cikin irin waɗannan nau'uka na unfi na takurawa a cikin zamantakewa. To saboda haka wannan zan iya cewa yalla wani irin maudu'i ya kamata mu ɗauka a nan wanda ya kamata mu tattauna a kan shi, amma dai suna da faɗi, duk da yana da kyau ana iya biyo su ɗai ɗai ɗai. To amma dai abun yana da faɗin gaske, tunda in muka duba za mu ga akwai daban-daban ne. Akwai hamma na psychology, wanda za a dinga yi wa mace abubuwan da suke takura mata a rayuwanta kullum suna cin kunci.
Maimakon ta yi walwala irin mace mai kwanciyar hankali, sai ya zamanto kullum kamar
Yawwa, to sai ya zama kullum mu'amalan ɗin yana sa ta tana cikin damuwa, cikin kunci da abin da ya kama da wannan, wanda a psychology ɗinta a koyaushe tana cikin matsala.
kullum cikin fargaban tsoro da kunci take. Sai ka ga ba kusancinta ba har na nesanta, mace ce wadda ita da ka karance ta ka san tana cikin babban kuncin rayuwa sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To irin wayannan abubuwan su ne abin da ake la'akari da takurawa a cikin ne a cikin rayuwar aure.
Cikin rayuwa aure.
To amma dai kin ga suna da kamiya, suna da yawan gaske. Suna da yawan gaske. To sai dai muna iya mu ɗauki wani ɓarayi ɗaya, wala Allah mu fara da shiya.
Haka.
Yalla daga baya sauran sun biyo baya daga ciki.
Sai mu ƙara saura.
To ban sani ba ko akwai wanda kike zaɓa a cikin wa'annan nau'uka ko kuma nau'uka na wa'annan matsaloli ɗin.
Eh to, mu zaɓa daga inda za a cewa ayyukan cikin gidan su yi mata yawa ya kai har ta zamanto ba ta da lokacin da za ta zamna ta kintsa ta aje hankalinta ita da abokin zaman nata, mai gidan nata, su yi wata hira muhimmiya tsakaninta da shi, a tattauna bisa kan wasu al'amura, ko kuma lokacinta ba zai ishe ta ƙare ayyukanta ba har ya zamanto ta kai ga duhun magariba ba ta ƙare aikin ba, balle har ta lura da addininta ko kuma wani al'amari na ɗakin aurenta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko idan lokacinmu ya ishe mu.
To shi kin ga misali kaman wannan usulubi na abun da yake shafe kuma al'ada ne kuma ɗabi'a ne na mata. Su wa'innan ayyuka irin shara, share-share, wani goge-goge da abin da ya kama da wannan, su suna daga abin da an al'adance su mata su yi.
Ƙwarai.
An al'adance wannan. A ina ne mushkila yake? Kuma wannan zai iya cewa kusan duk mata suna yi. A inda mushkila yake lokacin da namiji yake ganin wani abu ne da yake wajibi akan ita mace.
Ba zancen taimaka mata bisa kan haka nan, dole ne ta yi aikin ta ne.
Ba yawwa, sai yana ga cewa wani nauyi ne da yake wajibi akan ta ta yi, wanda in ma bata yi shi ba kuma laifi ne, akwai matsala.
Akwai matsala.
Alhaji yana fata an fahimta.
Sosai ma malam.
To wannan yana daga cikin abin da kira unful manzili, wanda kuma so da yawa wannan yana kawo mashakin, saboda biya iyaye da Allah subhanahu wataala halicce mu, wani yana da kwazo da kazar-kazar, wani kuma yana da sanyin jiki. Maza ma kenan. To hususa ya zo ga mata kayan karau waɗanda ba su son kwaramniya ba da abin da ya kama da wannan.
Haka.
Akwai wadda irin wannan aiki na gogan karo, a shata wannan, a shata wannan, yana mata wahala.
Sosai ma.
Yana yi mata wahala. To a lokacin da irin hakan take kasa ma irin wannan, to ba matakin takurawa ne za a ɗauka ba, za a tsaya ne a san me hal,
Menene mahita?
me mafita. Alal aƙalla ta ɗauki wani ɓarayi
Wanda za ta dinga yi da kanta.
sai ta ɗauka cewa da abu kaza da abu kaza za ni iya yi. Kin ga ihtiyarin ta ne na abin da yayi munasaba da ita ta iya. To yanzu kai ma ka zo sai ka ɗauki sauran.
Idan ba za ka iya yi ba, in Allah ya hore maka ka taimaka mata wanda zai taimaka mata.
Yawwa, sai ka ɗauko wani. Amma inda matsalan yake, wani zaki ga hatta da ɗan shi ka kuka sai dai ya yi tsawa a ɗaukan mai shi, shi bai ɗauka.
Zai iya ɗauka.
Bai ɗauka shi. Ina ma za mai jeri.
Sosai ma malam.
Duk da yaro ke kuka, tsawa ne zai ce a baki zaki kama shi.
Alhali tana can wani aiki ya
Ita tana can tana wani aiki, shi nan ba zai iya reno ba.
ya sha gani yake ya kasa ba.
Kuma a lokaci ɗaya ɗan nashi ne ke gani. Ya yi taki da kakan ɗan 100%. Ina ba dan yi mai jira lafiya.
Sosai ma malam.
To a halin irin wannan dole a tsaya sai a raba. Ka faɗi abin da ta iya yi ita.
Ya kwashi nashi kashi ta kwata
Sai ya zan ya ɗauki nashi kaso, ta ɗauki nata kaso. In ya ji ba zai iya ba, in shi sai ya lalabo wanda za ta rage ayyuka.
A kama mata.
Amma in ba zai iya bidowa ba, ita ba za ta iya yi ba, to sai su haƙura su saba da wada su a haka ɗin.
Kowa na ɗan taɓa
A su saba da wada waɗin, in ya iske abu ya yi ƙura zai zargi kowa.
ya goge ya gyara
Ya in bai iya goge abu, in bai iya goge a bashi haka nan shikenan. Amma kai ya ɗauko zunubi na hakan ya ɗora masa, wanda daga nan har abu ya kai rigima cewa dan mi ba ta yi ba.
ya ɗora mata.
To kai kuma dan mi ba kai ba?
Wanga abun tun shekaran jiya haka na ganshi, har yau ma haka na ganshi, aikin me kike yi?
Yawwa.
Alhali
inda za ka je ka gyara, ita ma za ta ji kunya.
Sosai. Tunda ta san aikin ta ne, amma Ƙwarai.
ta sa aiki ne na mata. Yalla inda za ta yi rashin sa'a, kana gugan karo, wata ƙawarta ta zo, ita kanta za ta ji kunya.
Babban kunya za ta ji.
Za ta ji kunya.
Kunya sosai.
Sai ka riƙe wuta kawai sai ta aikin.
Kanta ƙarmewa zai yi sosai.
Kina fahimta? Yanzu ita ta san me za ta gani ta hidda kanta.
Ni za ta faɗi?
Domin wannan aiki da kake yi mata na yi ne, ba ka sani. Amma da ta kasa, kai ka tsaya kana yi. To mushkila sai ka ce kai ba za ka yi ba. Kai ka san wani basarake kawai wannan boya ce a gabanka. Sannan aikin nan mu'sin mafi yawan mu in an yi ba yabo.
Ba godi bala na.
Babu yabo. Kina yi fahimta? Ba yabo. In ka je ya ƙara, to wani abu an kai wanda bai mai daidai ba. In ya kace abu ya yi kyau, to shi kenan kuma bai magana.
Sai ya kuce.
Sai ya watsar da wannan. Kai ba biyan ta an kai bakan wannan aiki. Baka kuma armo ta dan shi ba. Al'ada ce ta duk matan duniya ta hukunta haka. Alhaji yana ba dan yin bayyance ni.
Na fahimta.
To sai ta yi irin wayannan abubuwa, to a yaba mata.
Maimakon a kasa.
Wannan yabon, a maimakon da a yi shiru, wannan yabon zai kara mata ƙarfin gwiwa. Amma kai da ta yi baka yaba ba. Sadda kuma ta ƙi sai ka zarge ta. A ranar da fatan bayyance ni.
Sosai ma ba.
Wannan shine abin da ake kira mai unf a cikin sha'anin ayyuka na gida. Baka da lokacin da zaka zo ka wanke kwanoni. In kwano ya yi dauɗa, ka buƙaci kwano yana da dauɗa, ka aka fitina. Ka ce ya kai ba wanke. To kai baka wanke ba, kana da hannuwa ba?
Malam Gizo ya iya wanke wannan kwanonin mijin hajiya ne shi.
Ito, aikin ji da mushkila yake.
Al'ummar tamu sai a hankali.
A kowane mu mafi yawan mu muna mulkin soja ne a gida. Ina ba ta ki gane.
Mulkin mallaka.
Mulkin mallaka muke yi.
Haka.
Ko ita diktatoriya.
Haka.
Muna diktatoriya ne, ma'ana muna kama karya ne. Ba ana shimfiɗa mulki ba ne na insijam a demokrasi wanda kake da hurriya kuma take da hurriya. Zaka la'akarin da tana da haƙƙi na ‘yancinta na ita ‘yar adam ce, ka kalli kanka kai ma kana da irin wannan.
Sosai ma.
To ba haka muke yi ba.
Kullum dibin kake yi.
Kai kana da wani mawqif ne ko kawai mu'amala ne na sarki da boyansa.
Ana dole tilas duk abin da ya kamata ita za ta yi.
Kuma idan ƙwarya ta fashe ka ita ce, ko ma me ita ce.
Idan dai ya kare ita ce.
Ita ce. Ina ba zan yi bayyance ni. Sannan kai babu abin da za ka iya gusuwa duk da wani ba guda ba ka yi.
Sai dai abin da ta yi.
Sai dai ta yi. In ka ce me yasa aka aje abu kaza nan ba ya kaza ba.
Ka shigo ma kana sa kafa kana shurewa.
Shurewa ya sa ba wata abu da ya kama da wata. Ina ba ta gane lafiya.
Sai malam.
To, inda iskali yake irin wannan yakan yi tafaqum a samu rashin tunani. Ya yi tafaqum ya hauhawa har ya kai ga bugu.
Abu ya ci suna.
Yawwa, yana da kuma hujja, sai ya bada hujjan shi cewa ai ba a mai kaza ba, ko la Allah ta ki mai abinci ko abin da ya kama da wannan. Ai ina ga bakin abin da ke kare mace zai ce ba ta abu kai abinka. Wani abin ba haushi ma su ji wani yana faɗa wai ba a kai mai ruwa wurin wanka. Da ba yawan mu ne maza ba da rashin wannan kasan maza ne ai.
Wala ai ka waɗi ki ne. Ka riga ka waɗi.
Da gaskiya lafiya.
A ka riga ka waɗi.
Me abin rigima?
Ban gani.
Sai ka yi mutum ya ya sa waɗannan cikin fayil da lefuka.
Ga bokiti ga famfo.
Wai ba a kai mai ruwa wajen wanka. Ko kawai ma Eh, wani kawai kwancin shi ke yi da sahi sai ta kai famfo ta ɗauko mai ruwa.
Abu ya zama gaba har da. Bai son ma kwananni na cikin gida.
Sai ta ɗauko mai masu zafi.
Sai ta ɗauko masu.
Sannan da ba ta ɗauko ruwan bai wani bala'i. Yana tashi ya buɗe randa babu ruwa. Ina ruwa? Ya shuri wannan shirka.
Ba.
Kina fahimta?
Cikin baƙin rai.
Ina son in fita ban yi wanka ba.
Biki san fita zan yi ba. Biki san wanka zan yi ba in yi
Duka irin wani abubuwa unful manzili ne. Maimakon kai ka je ka ɗauki ruwan ka kai masa, kana bacci ta tashi ka yi wanka, a'a kai ke bacci ita da ta ɗauko ruwa ta kawo ma. Wannan shine gayan lalacin da mafi yawa al'umma suke yakan shi yanzu ma. Shine unful manzili. Alajiya.
To duka yin wa'ina abubuwa sai kiga sun tattaru sun saka mace a wani hali na bauta.
Ba ta da lokacin kanta.
Ba ta da lokacin kanta. Ba ta da lokacin kanta.
Shine sai ka ga wata macen
Tun daga wayewan safiya tana da wani barnamiji na ayyuka har faɗuwan rana.
Faɗuwar rana. Sai ka ga wata matar kamar ka ganta kamar kucaka ce, kamar
Ba ta iya wanka, dole ne.
Ba ta da lokacin kama jikinta.
Yawwa.
Ayyuka sun
Tun da yanzu misali safiya na wayewa tana kai kana da bukatan sai ta ɗauko ma ruwa ka yi wanka a jan.
Maimakon ta tashi ta yi wanka ta kimtsa jikinta.
Yawwa.
Ta kanta cikin haske.
To amma yanzu kai ita kake jiran ta ɗauko ruwa ka yi wanka kana ka fita.
Ka yi murna.
To a halin irin wannan ina ta samu daman tsaya ta kankanta jikinta? A ita yanzu kawai famfo za ta ko rijiya za ta je ta ɗauko ma ruwa. Yanzu kai ka tashi da bacci kai wanka ka fita, to shikenan. Yanzu yalla akwai wani ayyuka gabanta ko ɗori ko abin da ya kama da wannan da ire-ire irin wayannan abubuwa.
Ta yi kwalliyar ma
Alhaji, yana fata kuna fahimta.
Ba mamaki kuma ka samu bakin haka sai mata kaza.
Yawwa.
Ba ta kwalliya, ba ta komai.
To amma abin haushi shine lokacin da mace ta yi ikhlal daga irin wayannan a'mal din, to kuma sai wannan abu ya zama zunubi, ya zama laifi, ya zama laifi. To babban abin da ke karya mace shine lokacin da duk ta ki wani abu, ka tsayi ga wannan aikin.
Kaka takura.
Ka takura ma, kana tsayuwa ga wannan aiki an gama. Ka kawo naman ka aka ki dafawa, sai ka aza tukunyarka.
Ka wanke abinka.
Ka wanke ka aza, in ka dawa ka ba ƴaƴanka ka ci ka ƙoshi, sai ka wanke ka.
In ya yi saura cikin
In ta samu ba ni'ima.
In ba
In dai ba samu ba, oho. Kuma in Allah ya maka tari ta yi baki kana bakin kana kicin, kaga ai ka hai. Sai yanzu ita za ta san me za ta yi ta kwaci kanta mijinta a kicin.
Sosai ba.
Ina ba nan mai je ne.
Ai ita idan ka yi ba ka ba ƴaƴa ba hana maka ba take yi.
Eh, a to ai ma ban ce ga hana ba. Ne ne ke kai to ai kai hushi ne yanzu.
Sai ka ɗauko kwananta, sai ka ɗauko kwananta ita ma ka saka mata.
Tana yaƙi aiki ne ai. A saka yaji aiki ne. Ai yanzu wannan ba nauyin ka na ba, yanzu tana yajin aiki ne.
Oho, in ba ka dai ga nata.
Tunda tana yajin aiki ne, ta ce tana cikin zanga-zanga, ka kai yanzu kawai sai ka yi abin da yake mafita. To a maimakon haka sai mu fugi da faɗa. Sai a buge da faɗa, a buge da faɗa a maimakon wannan, ai ta rigima. Kuma mu ba har abin ya zama al'ada. In wani ma bai ji a kin dori ta yi. Wai faɗa ma dole sai ta yi dori. Wai gaya ma wai faɗi maka cewa nauyinta ne, haƙƙinta ne cewa dole sai ta maka dori ka zauna ka ci.
In ba ta yi ba.
In ba sai baka yi abinka. In ba ka iya ba ka iyawa shikenan, eh, ko ai zai nemi abinci ya sai ya saya. La ya ba ka yi. Shikenan ba tilas. Nauyinka ne, amma al'ada ya ba da suke yi.
Tabbas.
To saboda haka duka wayannan abubuwa ana la'akari.
Sannan in wadda ta san kunya ce.
Yawa.
A ranar da ta ƙi yin nan.
Kaga ka tsaya ka yi dori.
Ka tsaya kayan kana cikin yi.
Lalle ba a ko maimaitawa.
Kana cikin yi wannan sai Ubangiji Allah ya kawo mata baki kunya cikin gidan.
Yawa, Yawa, alhamdulillah.
Ko zuri'ar gidansu su ziyarto ta, ko kuma zuri'ar gidan ku kai.
To. Yawa, su zo.
Su zo su tar da kai ne kicin kana girki. Kai Kana zaune
Kana girki. To ai ke ga akwai iskali a nan.
Ka gani to.
To su kuma mutanen mu suna ganin cewa yanzu kasna gare shi a ce ya tsaya ɗora tukunya.
Haka.
Ya wuce haka.
Haka ake bibi mata za a
Yawwa, za a ce mata mallake shi ya zama mijin hajiya. To kuma gaskiyar magana a tahiyya ka zama mijin hajjin shine abin da yi. Eh, da zarar baka zama mijin hajiya ba to an samu matsala. A babu hurriya cikin tahiyar rayuwar kenan, ba hurriya. Ka zama abin da ke ce ma zaki ta gaba ka inda kake so, ba a iya taka ma burki. Ina ba zaki bai je da lafiya.
Ana gane.
Wannan kenan. A janibin 'ya'ya haka ba ka iya tsayawa ka yi wa ‘ya'yanka wasu daga cikinsu wanka. Yalla wata ba ta in kashi ka wanke mata. To duka wayannan iskaliyat ne waɗanda maza a yau sun yi ikhlal ga wayannan mushkilolin, kuma sun ginu sun yi koyi bisa ga ideolojiya, sun ɗauki ideolojiya addini.
Sun ɗora addini.
Ta koma addini. Alhali ideolojiya ne, wani gunki ne na al'ada, sai muka mai da gunkin al'ada addini.
Addini.
Alhaji yana fata kun fahimce ni.
Muna kamari da shi bisa kan
Alhamdulillah. Sai mu ɗauke shi wannan tunda al'ada ya ba da ma sai ita ke kaza, ita ke kaza. Al'ada ne, ba addini ɗora man ba. In ta ga dama ta yi fa nema, in ta yi ka yaba mata, in ba ta yi ba kuma shikenan, sai a tsaya a fahimci juna me yasa ba iyawa, ba zan iya kaza, ba zan iya kaza, shikenan. Ba dama a ce dole sai ta yi, ba dama ka ce dole zai ɗauko ma ruwa ka yi wanka, ba daman ka ce sai ta ma ɗori, ba daman ka ce dan me ba aika a kai ka zo a raba aikin man in aikin ya mai yawa. Da haka duk abin da ka ga bai yi ba, nasiya ne naka ayi, in ba ka iya yi shikenan, kai ka zo ka yi.
A jimilce dai malam, in na gane akan haka nan, akan wa'annan ɗabi'o'i babu takurawa a kansu.
Babu takurawa Wa'innan abubuwa kuma riƙewa mace wuta a kansu, to ana la'akarinsa da unfi aljasadi, ma'ana takurawa irin na gangan jiki. Kamar an takura mata a gangan jikinta, an saka ta mai ayyukan da suke saman iyawanta, an ba ta wa'insu ayyuka inda wa'innan ayyuka da an ka bata suna son maqdur ɗin ta iyawanta, ba ta iya su, kuma an tilasta ta akan wa'innan ayyuka, kuma ba ta da hurriya ko yancin cewa ba ta yi. Alhaji yana ba da mun fahimce ni?
Sosai ma.
Wannan shi yake kira unf, takurawa na gangan jiki, takurawa na gangan jiki wanda muke magana na almanzili ya shigo a ciki, domin ayyukan gida su ne a nau'i na gangan jiki waɗanda mafi yawan mata sukan wahala akan waɗannan abubuwa.
A kansu.
Alhaji yana fata mun fahimce ni.
Sosai ma malam.
To wannan kenan, wanda kuma irinsa shi yake kawo takurawa lafizi. Takurawa lafizi shine dinga gaya mata maganganun da suke ɓata rai da rayuwanta, raguwa,
Suke ƙasƙantar da rayuwarta, suke takura mata ga rayuwarta. Ƙazama,
ƙazama, ba ki iya girki ba, da abin da ya kama da wannan.
ko ni biki iya ba sakare.
Alhamdulillah, wanda alal aƙalla so da yawa hususan mu a nan ke ga ana fama da irin wa'annan mashakil da yawan gaske, ana fama da irin wa'annan matsaloli. Mafi yawan mu wa'ansu ba su ɗauka ba, misali ɗori yana da muhimmanci a cikin tahiyar rayuwar aure, wasu ba su ɗauki haka ba. So da yawa wata marar da aka kai ta nan za ta fara koyon ɗori, ba ta taɓa yi ba.
Aiko uwayenta sun sakaci,
Da gaske ana yin, ana samun haka nan sosai sosai sosai, hakan yana faruwa.
an yi sakaci sosai.
To zai iske irin wannan, marmakon la'alla ka sayo mata littattafai ta koya, ko ka kai ta ta yi koyo da abin da ya kama da wannan, a'a, sai ya zama kuma wannan wani nau'in matsala ne wanda kana iya warware matsalar,
Ta yi koyo, amma ka sa ido
sai ka koma kana zarginta akan abin da ba laifinta ba ne. Me yasa ba laifinta ba ne? Akwai inda ya kamata a sanar da ita wayannan abubuwan tun kafin ta yi aure, aka ƙyale ta ba a sanar da ita ba, har yau al'amari ya zaka koma ma nauyi ya zo a kanta, yanzu dauri ya zo a kanta rasa yadda za ta yi.
aka ƙyale ta.
So da yawa za ka sai bayan sun yi aure an ba sun je sun yi cefanin za su rasa ya za su yi.
Wannan kuma laifin uwaye ne gaskiya sosai malam.
Da gaske da gaske. To kuma da yawa yana kawo wa jidali, cikas, yawa, da kuma irin matsalar mu in ka yi ɗumi ka ce abu, in ki ji ɗumi akan tuwo bai daɗi ba ne, in ya yi daɗi kai gum.
Yana ka ci ka cikin zaman aure ƙwarai. Shinkafa ma ko da uwa ba ta yi ba.
Jima ina nufin idan ya yi kai baka waɗin ya yi daɗi, kullum maganan ka bai yi ba ne.
Ko da Allah ya sa ta ɗan gyara yayi, maimakon ka yaba ta yau ta ɗan yi abin kirki, babu yabo.
Ya ɗan yawa, ka yaba, to babu yabo. Amma ran da duk aka yi kuskure bai yi ba nan za ta samu labari.
Ta gauɗa gishiri.
Yau yawa ko abin da ya kamata wannan. To ran da za ta ji bayanin cewa a gidan ba yabo kullum sai me?
Sai kasawa da fallasawa
Fallasa, sai fallasa. To duka irin wa'annan abubuwan suna kawo unful lafazi, unful lafazi wa'anda suke kawo wa mace ta zamo a cikin takura a koyaushe, ta zamo cewa ta rashi kowane irin abubuwa na me?
na rayuwar.
Na rayuwanta. Sannan har yau wannan unful jasadi yakan karya tattalin arzikin ita mace. Yalla ta zo ta koyo saƙa, ko kuma ta koyi ɗinki, ko ta iya lalle, ko ta iya kitso, Amma aikin gida bai bari ta yi.
Ya rinjaye ta, ba ta da damar wancan al'amarin da za ta yi balle.
Ba ta da lokacin da za ta zo ta yi wannan domin ta samu wani abu wanda misali a wayannan ayyukan da a wannan abin da ta koya zai sa tattalin arzikin ta yi ginu. Kin ga wannan wani nau'in ne zalunci. Kai ka fita ka je tsibi wajen mena sana'anka.
Ta bar ta.
Sannan in ka kaso ta bakin Bahaushe ne ake ko kashe kihi.
Gora ne.
Gora dai. Alhaji da ba
Kila da $20 in dai ba ta larurar gidanka Ka ba ta.
ba ka badawa. Ki bai je da haka duk abin da ka kaso Goranka.
Goranka.
To dan haka marmakon ka ɗaga maka ba ita kuma a cikin ilimin da Allah ya bata, la'alla ta iya lalle ko ta iya kitso ko ta iya saƙa ko ta koyi tela ɗinki.
Ita ba ta da Za ta yi
A'a, sai ya zama ayyukan ka kashe ta da ayyukan gida.
Ta yanda ba za ta
Ita ba ta da sukunin da za ta iya zuwa ta yi wannan aikin nata wanda ta iya bare ta karu da shi. Alhaji da ba za ki bai ce duk wannan danne haƙi na a'malul manzili yana sababa wannan iskaliyat ga tattalin arzikin mace.
Maimakon ta yi gaba a rayuwarta, Kullum baya take.
sai ta yi baya. Akwai wani abu da na lura da shi wanda ke nuna mai tabbas nema yana da tasiri ga samu. Nema yana tasiri ga samu. In ma muka yi kudama ko mu rintsa ido daga irin maganganu da suka zo, ruwaya da suka tasgo akan irin wannan barayi. Wata rana ko lokacin da a Laraba suna ɗabi'an ba sa son ba da auren 'ya'yansu wanda ba Larabawa ba. To Salman Yawa, Salman al-Muhammadi babba ne a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wali wanda har ma Annabi rama ke cewa Salmanu minna ahlul bait.
Bambancin ƙabila.
Salmanu ne da gare mu, shi dan gidanmu ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali ya je ne mai aure sai ba a ba Salman ba.
Aka hana shi.
Aka hana Salman. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wali ke ce musu, ku je ku yi kasuwanci.
Ku ƙaru.
Ku je ku yi kasuwanci, saboda an raba arziki kaso 10 da aka raba, kaso 9 an sashi a cikin kasuwanci.
Sannan mutum zai ɗebo.
Yawwa. A lokacin da na fara fita na je irin ƙasashen makwabta, irin yankin Benin da Togo, na niga tasirin hakan. Ke sa a can kuke mulki.
Haka.
In ga katon shago Na mace ne.
Na mace ne. Sosai.
Shi namiji a can gida ɗan maza ne yayi zaune. Da gaske ba?
Ƙwarai ma bana.
Za ki gan suna dabo, suna lodin tirela ko su sauƙi.
Ƙwarai.
Ke ga wannan tasirin neman sai yasa suka zama me a waɗannan nahiyoyi mata ke da kuɗi.
Sun yi maza kuɗi ne.
Yawwa, saboda su ke nema, mata ba Maza suna zaune.
Maza na can zaune.
To haka aka dankwafan da mata a nan ne.
Maimakon a bar su su nema. Malam, za ka ga ma
Ba mushkila ba ma ba waje ba, ai akwai sana'u muhimmu Yanzu misali ke ga irin hulunan nan kube.
Na cikin gida. Na maganin sanyi.
A'a, ba kabul ba, wannan hula kube ɗin nan mai tsada da kike gani da mata ke sakawa.
Na gane ta. Na gane, eh.
Mai tsada ɗin nan.
Sosai.
Kube.
Ta farin zaren.
Wanda ake haɗa ma nau'ukan zaruruwa mai zanen nan mai kyau kamar na sakala haka. Kin ga ma ayyuka da mata ke yi tun tuntuni.
Mata.
Kina fahimta na lafiya?
Sosai, malam.
Irin saƙa wundi, madaidaicin nan da abin da ya kamata, duka akwai dama sana'o'i na mata wanda a yanzu ya faɗaɗa. Yanzu ana yin man shafi, ana yin sabulu, ana yin abubuwa daban-daban. To iskaliyat in danniya na aikin gida sai ya hana su sukuni.
To tabbata maka malam, ko ba dan niyyar aikin gidan, akwai namijin da zai ji cewa rayuwar shi za ta mishi kunci, matar shi ta samu ƙarfin da za ta sarrafa safinin nan, ko da tana da ilimin shi, ta sayar.
Sakat
Saboda ni, saboda yana hangen kar ta samu abin da ya fi nashi wanda yake nemo.
Akwai wasu da ke da irin waɗannan halaye waɗanda suke ganin cewa a duk lokacin da mace ta ƙaru da wani abu na sana'an hannu ko kuma ta yi arziki, to kaman ya tono ma kansa matsala.
Halaye. Mace kar ta
Ina fata an gane, za ya ga cewa kamar wannan matsala ne. Domin na'am, akwai lokacin da wadata yake sa mace ta yi ɗagawa, amma wannan ba shi ne dalilin da zai sawar ba a takurawa mace. Ina fata an gane, A hana ta sakat
A hana.
A hana ta sukuni.
Na wanda za ta je ta yi irin ayyukan da ta koya, waɗanda waɗannan ayyuka za su agaza mata da rayuwa a rayuwanta, yadda aka yi ma waɗannan abubuwa suna iya a taimaka maka.
Za su iya
Na'am, akwai da yawa waɗanda suke ga hata da irin misali na farko irin su Umar bin Khattab yana irin wannan nazariya wanda kullum yake magana akan cewa a horar da mata da rashin tufafi.
A horar da mata
Da rashin tufafi. Wannan ra'ayin Umar bin Khattab ne.
Kan mata su yi sutura.
Yawwa, Ya ke san in kuna da tuwahi yawan hita gare ku. Alhaji haka ne.
Muka sa wanga muka yi.
Yawwa.
Gobe
Gobe kuna so ku koma hita.
Za ba ta san ina da wanga.
Yawwa, alhamdulillah. Sai ya ce shi Umar yana ra'ayin wannan kada a yi wa ma a hore ku da Rashin yawan sutura, a bar ku huntaye.
yawan sutura.
Yalla zanen ki ya koɗe, ina nake son zuwa ke.
Dole za ki jin kunya.
Kina da ƙoƙarin zuwa zaki ba ki san ki tafi ko ina.
Ba ki da ƙarfin Bai kin tuna hita.
Alhamdulillah.
Kika dibi kamar ki.
Ba ki son amma aiki amma haɗu da ki. Alhaji yana ba za ki bai
Abu ne mai nauyin a gare ki. Sosai ma da.
Yana bayyana na laja.
Sosai ma.
To haka shi a ra'ayin shi Umar bin Khattab haka yake gane kamata ta fitar da mata.
Shi na ki Haka ya bada.
A shi a nashi tunani kawai shine maganin ku.
Ba ta da sutura.
Yawwa.
Balle ta hita.
Ba ta da tuwahi, kin gane ko? Bale su gida kawai sannan a tagume ku. To wai na abubuwa ce shi ɗaya ke maganin mace, kuma in kika diba cewa lalle rashin tuwahi yana maganin mace. Da Allah nake miki rantsuwa, in ki gama ta cika hita kayan sawa garin.
In ba ta da sutura nokiya za Ba ma ta son a san akwai ta.
Nokewa take yi. Ba ta so. Kina fahimta da aiko saboda ba ta ganta a cikin mummunan hai'a, amma in ta fita taya da zinariya, taya da gwalagwalai, tana da kaya nau'i daban-daban, wala Allah ga motan gadara.
Ga komi.
To shikenan yanzu maganar ta zauna ai bai taso ba. Kin bai ni ko? Magana a ce ta zauna gida, to bai wannan maganar ba ta ma taso ba. To saboda haka shi yake ganin yana da a iri a iya nashi ra'ayi yake ganin cewa irin haka ya kamata a tafi tare da mata, saboda wannan shi ɗin zai iya kawo wa zaman lahiya da su. To ke ga irin wannan usulubi ya ƙunshi wannan usulubi na unful manzili wanda zai sawar mace ta zamo tana cikin matsala na psychology.
Tana cikin kunci.
Ranar tashin hankalinta, ran da biki ya tashi, ni za ta rataya?
Wance kina zuwa.
Kina fahimta da yi? Yawwa. Saboda akwai ruwayan da aka yake cewa akwai ran da yana da akwai cikin matansa, wata rana har yayi baki, ya ce mata zo ta musu hidima, ta ce ina ka bar mu da tufafin da za mu tarbi baki ne. Da gaske haka Umar bin Khattab shi usulubin shi ke tafiya tare da me akan shanin mata. Haka usulubin sa ke tafiya.
Malam, magana ke kama ban lumfashin ka.
Eh. Na.
Akwai wasu mata biyu da na gani wani lokaci, kiyoshi ne malam.
To.
Ɗaya adano gare ta.
To, ehe.
Tana da masu taimaka mata. Mai gidan nasu ina gani idan ya musu sutura shekarar bana ba su ba sutura kamar irin sallah ta watan azumi. Ya saya musu wannan sutura.
Wannan kayan.
To ba su ba wata sutura kuma sai in shekara ta dawo.
irin dai Shi a gurguje dai musu ɗinki sai Sai shekara.
Sai shekara. Sai shekara.
Kuma yalla in dai za a yi guda za a yi.
Guda za Wai a lunka.
Na gane. Na'am,
To madalla. To ɗaya tana da masu taimaka mata dangi hakan ga masu ɗan ƙarfi su ɗan taimaka mata. Kuma tana iya ɗan adonanta na daidai gwargwado.
Na'am, na'am.
To ɗaya ita kuma in aka yi ɗin ba taimakawa irin haka nan kuma sake mummuke ne kullum.
To, na'am.
Aka waye gari ma wataran za a wurin biki da su da makwabta na jikin katanga.
Katanga, eh.
Malam wa'ancan suna nan ana ta shirye-shirye, ita ɗaya ita ke sanwa. Tana ƙoƙarin ta ƙare sanwa kafin wa'ancan su ƙare su ma a ce a hito.
Ta aita. A fito, eh.
Ita kuma wagga ta koma ƙuryar ɗaki malam kuka take tana shashsheka.
Subhanallah.
Kuka take tana shashsheka.
To.
Da ajiyar zuciya.
Sai aka yi katari wagga mai girki ta shigo ɗaki za ta ɗauki wani abu.
Sai tana ta kuka.
Sai ta ji ana ta kuka har da sheka. Ko ta leƙa ɗakin ƴar uwa sai ta ga Ƴar uwar ta ce Tana ta kuka da ajiyar zuciya har da sheka.
tana ta kuka. Ka kuka.
Ta ce subhanallahi, ni zan Wance lafiya?
Wance lafiya?
Rasuwa aka turo muku?
A mijinta ne bisa aƙida Umar bin Khattab na wai da jiki.
Allah ba da Haka ya faru.
Okay, to.
Wacce lafiya? Rasuwa aka yi wa ya rasu gidan? Aiko miki wance, aiki aka miki koya aka yi wance? Ko ba rasuwa ne aka yi zaman a mata dai nan Sai can cikin shekar kuka sai ta ce mata, yanzu biki ne za mu tafiya.
Da tambaya.
Gashi ba ni da sutura. Zanen da muke kamare shi zan hita da shi. Gashi na yanzu ko da na lalubo shi a ya kece ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba.
Malam, sai ta ƙara wani biya da kuka.
Da kuka.
To irin zama ne na kamar mutunci da suke yi, ba irin zaman kishi ne na
Na'am, ba irin na kama na'am. Na haka ne, ai da ma wannan zaman bai yi ba. Ya akwai lokacin da insha Allah za mu zo mu yi magana akan zaman rayuwar kiyoshi insha Allah, wata rana mun yi magana akan sa, wanda suka ɗauki kishiya abokiyan bala'i kamar wata aljana ce da Yawwa, na'am, na gane.
Abokiyar taimakawa ce. Abokiyar hulɗa ce.
To fi nihaya ya aka yi?
Malam, kana ji sai ka ce haba.
Wace
Maimakon wanga kuka da kike yi, ki kwatanta mini mana.
ke faɗi min.
Wance kin ji gaskiya ina da matsala abin bikin nan ba zan iya tafiya ba.
Abin To ba.
Idan na ji ina iya baki. Dama gudun nake yi irin taimakon da ƴan uwana suke mini.
Sai in baki. Kai miki akwai matsala.
In yi miki kuma ki ga kamar na Shi yasa ban baki ba, amma yanzu bari in je.
Na kasanta ke.
Akwai sutura ta wajen wance kaza da wance kaza da suka bani.
Bani ba sai
Zan kawo miki ki zaɓa. Ai bai kai kuka ba wance. Sai aka yi hakan ga. Ta shahe hawaye.
Hawaye.
Ajiyar zuciya da ke.
Amma zuciya dai ba ta daɗi ba.
Zuciya ba ta yi daɗi ba, rayuwa a haɗe. Malam, to ka gani gaskiya irin wannan rayuwa.
To shi ne wanda ya zo a abin nan, Umar yake cewa sahabbai, ista'inu ala nisa'i bil uri. Ku nemi taimako akan mata da tsirauci.
Allahu akbar.
Inna ihdahunna idza uriyat lazimat baitaha. Yace dai idan ɗayan su duk ita tsirauta ta zan bata da kaya, to dole ta zauna a cikin gidanta. Amma da ba muna ba ina tabban ne din wannan ra'ayi ba ne ba. Ni ina aka cin wannan ra'ayi ne fa hajiya.
Malam, ba ƙara jin jina musu su ji.
Ina jira a gaskiyar magana ba wai na da ra'ayin Umar ba ne ana. Illa dai wanda abu ne da shike ra'ayin Umar. In mutum da zai iya komawa wani littafi yake cewa Ishraf fi Manazil al-Ashraf na Ibn Abi Dawud, shafi na 177, shafi 175 da 57, duk zai ga wa'annan magana da rubuce wa'anda Umar yake da irin wannan ra'ayi akan mata cewa a ista'inu ala nisa'i bil uri, ku nemi agaji akan mata da tsirauci, ko bar su huntaye ba su da kayan sawa.
Zai ga haka.
Fa ya ce inna ihdahunna idza uriyat lazimat baitaha, domin ɗayan su duk in ya zan ba ta da kayan sawa na kwalita, dole ta zauna a gidanta.
Ba inda za.
Ba inda za ta. Da kaji ana maganar zani yau ta dawo gobe ta ce zani, to kayan sawa akwai. In babu su ko ina ba ta zuwa.
Dole ta dawwama gida.
Gida bai da amma wannan ba ina tabban ne ɗin mai ra'ayi Umar bin Khattab ba.
Yanzu dai malam, za mu tsaya.
Kawai da shi Da ya shiga.
Magana kan mu sake lumkota.
Na
Saboda ni saboda suna lallaɓe suna saurare.
Na bi da
Wani zai iya ɗaukar wannan mutuwar ce da ita zai Ka gani?
Eh ya shi ke da yana yiwuwa ai. Yanzu wani zai yadda cewa a tunda amma Halifa Umar bin Khattab ne, sai kawai sai ya loke ya in wa'annan kayan nasu sun ɓaci shi kenan ba zai yi wasu ba.
Ka gani? Shi ma haka nan zai Ai da In gaske.
Kin ga in gaske ta. To amma wannan gaskiyar magana ba dalili ba ne.
Ba dalili ba.
Na wannan ruwayar ya shahara ga Umar bin Khattab ha musannif na Ibn Abi Shayba, juz'i na 4 shafi na 53, do akwai wa'annan ruwayoyi da Kanzul Ummal, wannan do asar sun zo da magana ta ra'ayin Umar akan cewa ista'inu ala nisa'i bil uri inna ihdahunna idza uriyat lazima baitaha. Ku nemi agaji akan mata da za ku maganin su, in kuna so ku yi maganin su to ku bar su huntaye ba su da kayan sawa. Wannan shi ne adalci da Umar ya yi ma mata. Ina ba za ki gane rajiya.
Sosai ma.
Wannan shi ne a saƙon adalci na Umar bin Khattab wanda ya aiko mu mata insha Allah.
Abin da ya gani
To ke ga kuma yanzu na cikin magana a kauce mu wannan sunna na Halifa Rashi wanda yana cikin wala bawa Rashi ne.
A ba ma da wani dibin zai kawai ta karanta gare shi.
Eh, da gaske ne wannan shi ne abin da ke koyarwa. To saboda haka Alhaji, wannan unful jasadi na a'malul manzil ya ƙasar tattalin arzikin mata da yawan gaske, ya saka su a cikin kunci da halin damuwa, wanda mafi yawa al'umman mu, kusan mafi yawan mazaje na wani al'ummar namu kayayi ne a bisa wannan iskali ne, kayayi ne a bisa wannan matsala ne.
damuwa
Lokacin da matan take da wani sana'a, maimakon ya kaddasa wannan sana'a ta samu ƙarfin gwiwa, wala Allah ita tana iya samun abin da ba zai iya samu ba a inda yake kasuwancinsa shi.
Kuma za su
Alal aƙalla za su iya taimaka ma rayuwarta da abin da ya kama da wannan. To zai ga yana dakushe ta da wa'insu ayyuka, ba ma zai tsaya ya kama ina ayyukan ba, yana ganin shiriri ta ce, shiriri ta ce. Ina ba da bai je ni shi aikinsa kaɗai ya san kimarsa, ba ruwansa da nata, kan shi kaɗai ya sani, ba ruwan shi da
Ba ruwan shi da nata.
Ina ba zagin bai je ni. To saboda haka zai ga waɗannan abubuwa da aka lodawa mata mu'usi kuma gunki ne na al'ada an ka maida shi addini.
Irin haka ne malam, sai ka ga in Ubangiji Allah ya kawo ƙarecin kwana, namiji sai Allah ya mishi rasuwa, ya kai ya bar mace cikin kunci, bata iya tanadar da komai wanda za ta yi ƙoƙari ta inganta rayuwarta da ta
Sai ta shi duk abin da za mu faɗa, duk abin da za mu faɗa muna faɗa ne a hali na mu'amala. Shi lokacin da aka ce ta mutuwa ta zo, to wannan wani al'amari ne kuma wanda yake wajibi ko tilas ga dukkanin ɗan adam. Kuma shi Allah subhanahu wata'ala ba zai walakantar da bawansa ba. Inda iskali yake, sadda Allah ya ba bawa wata dama, kai ka hana mai dama.
Ka murƙushe mishi.
Kina yi fahimta lafiya da waɗansu ayyukan da nauyinka ne ba nauyinka ba ne. Al'ada ta bata kan maida su addini.
Ka hana ta.
Ka hana ta Ka kai dinga kashe ta da banyan ayyuka.
sukuni.
Kana bacci za ta ɗauko ruwa, ka tashi ka kai wanka.
Za ka yi kariyar sutura irin ta sati 2.
Yawwa.
Kana sa kana fidda.
Kana fiddawa.
Rana ɗaya ka fiddo su.
Ka ce duk a wanke.
A wanke.
Saboda haka in ta ɗauka wa kanta ta yi fa ni'ima. An ka ce jihadul mar'a husnul tabaqqul. Jihadin mace shine kyakkyawan zama da miji. Ta zauna da miji zama mai kyau shine jihadin mace. In ta kallafa ma kanta ta yi fa ni'ima, sai ka yaba mata. Amma kar ka ɗauke ta kuma baka wanke naka ba, baka batta da naka ba, kuma ka ɗora mata naka. Har ya zama lazim ne akan ta taimaka. A'a, in ta ɗora wa kanta ta yi fa ni'ima, ta sai ka gode. Yawa ta yi.
Idan tana iya ta yi.
Alhamdulillah. In ta yi to shikenan, wannan kuma Allah zai biya ta. Amma kar ka ɗauka wajibinka ne. Mushkilan shine inda wasu hidar da sanin ya kamata a zukatansu. Ita matar tana da haƙƙin ka ɗauka kayanta ka kai a wanke mata, ko kuma yalla in ta wanke ka goge mata. Ba ta samu wannan ba, ta wanke abinta,
ta goge abinta.
La'alla. To mushkila shine kuma har yau ya zanna ka ɗin za ka ɗauko ka jirge ka tilasta mata sai ta wanke maka wayannan kayan naka. Ina fata kin bayyance ni?
Ga na ƴaƴanka can daban.
Ga na ƴaƴanka. Duka wa'annan ayyuka nauyinka ne. Amma ta ɗauka, amma kuma kana ƙara mata wani, kuma babu yabo. Kai ganin kake yi ɗanta ko ɗiyarta da abin da ya kama da wani. A'a, wani nauyi ne naka. Amma dai al'ada ya bata. In ta yi, Allah ya saka mata da alkhairi. Kai kuma ka gode mata. In ta ki, ba fallasa.
Ba matsala.
Khalas, ba fallasa. Da haka yanzu sai a zo a duba. In kana iya yi, a yi. In baka iya yanzu sai ku tsaya ku ɗauki suna ɗaya, kazammai. Ba shi kenan ba?
Da kai da ita.
Da kai da ita shi kenan. Khalas, magana ya karasa.
A zami mijin a zami.
Alhamdulillah, shine abin da zai biyo baya. To wayannan abubuwa, alhajiya, suna kawo cikas a cikin rayuwar ma'aurata.
cikin rayuwa
Ba za su layi ne ko ba za su layi ba? Duk da ai lokacin ma shi mun riga mun kare mutum ya lokaci ne ya ce lokaci ya tafi.
Kuma ina ganin technician ɗin ba.
insha Allah. Yawa, lalle lokacin ya riga ya kawo ciki insha Allah. Jayyid. To a gurguje insha Allah tana iya yiwuwa yalla sati na tafe wanga mawdu'in muna iya mu dora shi, saboda akwai irin maganganu akan sha'ani na tsarin iyali wanda al'ummarmu da yawa tana kuskure a wajen magana.
Wanda duk yana wanda nake magana akan ɗaukan ciki da abin da ya kama da wannan. Yan so da yawa zaki ga ana yaƙi da tsakanin miji da mata wajen shan magani da abin da ya kama da wannan. Wani Allah shi baya son a sha, in tana ganin sai da buƙatar shi kuma yana ganin ta ba ta da wannan hujja. To yana da kyau insha Allah mu tattauna duk wani yana da abin da kira unful manzili insha Allah. Da yake na ganin lokaci yana kawo jiki, insha Allah a nan za mu insha Allah.
To masu sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na zamantakewa. A madadin magabatan namu, daraktan rediyon namu mun kai Ahmadu Sale, daraktan talabijin namu Adamu Sumai da ake kira Defawo. A nan ɗakin magana kuna tare da Malam Ismail Garba da ni Madama Antuwana Tijero Muradi muka shirya da shirin namu na zamantakewa, muka gabatar da shi a gare ku. Da fatan an ƙayatar, ya ƙayatar da ku, da fatan kuma za a ɗauka, za a yi aiki da shi.